Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanmu da warhaka. Ina mana fatan alheri gaba ɗaya. Kamar yadda na yi alƙawari, zan zo muku duk sati sau ɗaya da manufa ta koyar da cryptocurrency. Tabbas yau ita ce rana ta farko da muke so mu yi gabatarwa game da abubuwan da za mu koyar a wannan babi ɗin. Kafin mu je ga abin da ya kawo mu, zan so in gabatar muku da kaina. Sunana Ali JN, crypto trader and earlier investor. Na zo daga ƙasar Najeriya, jihar Bauchi, garin Jama'are. A taƙaice kenan. Abin da ya shafi abubuwan da muke so mu karantar a wannan aji ga su kamar haka. Abu na farko, za mu koyar da wa'inda suke so su fara kasuwar crypto. Kana so ka fara crypto, za mu fara koyarwa tun daga yadda mutum zai ɗauko exchanges ɗin da ya kamata a ce ya trading a cikinsu, ya yi register, ya yi verification, ya kuma fara trading. Za mu koyar da yadda za ka yi trading, sannan za mu nuna maka yadda za ka iya study market. Abu mafi wahala a trading su ne abubuwa guda biyu: studying BTC, then kai studying market movement ɗinta. Abin da ke taimaka musu shine analysis. Lalle bayan wannan gabatarwa ɗin, za mu koyar da yadda za ka yi studying market, ka yi studying BTC. Sannan abu na gaba shine za mu koyar da kai yadda za ka yi nemo signal da kanka, yadda za ka yi analysis da kanka. Abu na gaba, za mu koyar da abin da ya shafi candlesticks, yadda za ka yi reading candlesticks da kanka. Abu na gaba shine akwai abin da ya shafi mutumin da yake so ya crypto amma ba shi da jari. So akwai abubuwa guda biyu da ake yi a samu jari. Abu na farko, akwai airdrop, akwai kuma P2E, wato play to earn. Games ne za ka yi playing ka samu kuɗi da za ka je ka yi trading ka samu profit. Za mu koyar da wa'innan a taƙaice su ma insha Allahu. Sannan bayan mun yi wannan, akwai wani gaba ɗaya da mutane suke tsoronta, wato ita ce financial advice. So lalle mu a nan za mu yi amfani da ita, za mu dinga ba da financial advice saboda wasu dalilai. Dalili na farko shine a yau mun waye gari muna yawan asara saboda wasu daga cikinmu suna ƙyashin su ba mu financial advice. Wasu kuma ba suna ƙyashi ba ne ba, suna tsoro ne kar su baka ba a dace ba. So lalle ɓangaren da nake so na ƙarfafa wurin ba da financial advice shine ɓangaren airdrop. Airdrop wuri ne da ake samun kuɗi da mutum zai je ya dinga trading ya samu jari a wurin. Amma ana scamming ɗin mutane sosai. So financial advice na farko da za mu yi focusing wurin bayarwa shine za mu hana yin airdrop. Lalle za mu ba da shawara ɗan uwa a daina yin airdrop sai ka kai wani mataki. Wani mataki ne mutum yake kaiwa ya zamanto ya kamata ya yi nemi airdrop? Shine in ka zamanto researcher. Ka zamanto ka iya trading, ka iya neman signal, za ka iya reading candlesticks, ka yi study market, sannan kana research sosai, so za ka iya samun airdrop masu kyau. Amma a halin yanzu duk mutumin da bai iya research ba, to zai yi ta samun airdrop ne amma na scammers. Zai ga kamar ya samu kuɗi, amma za su yi amfani da wannan damar ta hanyar contract address su ɗebe abin da ke cikin wallet ɗinka ko account ɗinka. Lalle a wannan ɓangaren mutum zai iya ganin ya zo ya yi airdrop, sai ga an ba shi coins da yawa, ya kuɗi da yawa, ya ta murna. So abin da zai baka mamaki, da zai ɗan jira na wani lokaci inda wasu assets A cikin wallet ɗinsa, sai ya ga ba su nan, an ɗebe su gaba ɗaya. Su waye suka ɗiba? Wa'innan scammers ɗin da suka ba shi wannan airdrop ɗin. Kun ga airdrop bai amfani ba a nan. Lalle a yanzu ba a samun airdrop mai kyau da sauƙi. Normal kai as a starter ko kuma wani ƙaramin trader ko wani ƙaramin researcher, samun airdrop mai kyau zai maka wahala, sai dai dace. So abu mafi sauƙi shine kar ka je a garin hango da yawa ka rasa kaɗan ɗin, ka haƙura da airdrop ɗin ya fi. In ka kai wani mataki, in dai har kun bi mu a wannan aji namu, za mu karantar da ku har zuwa wurin da za ka ji a ranka ba za ka taɓa neman signal a wurin wani ba. Traders ne, na fara trading a shekarar da babu wanda na sani wa, 2019. Ina da shekara 3 yanzu haka. Amma abin da zai bayar mamaki shine tun da nake har zuwa rana irin ta yau ban taɓa karɓar signal ba. Ban taɓa karɓar signal ba. Sannan ba na yin airdrop. Kuma na san inda zan samu masu kyau, amma saboda na tsira da abin da nake da shi. Abin da zai baka mamaki shine rashin karɓar signal da nake yi ba wai bana so bane ba. Na gwammaci na nemo da kaina saboda ya zamanto ya amfane ni. Kamar yadda ba zan zo wurinka in ce koya min kaza ba, haka nan ba zan karɓi signal a wurinka ba. Sannan kafin a ga na shiga group na wani abu pertaining crypto, so sai an kai ruwa rana. Saboda ni ba na accepting. Ni na dogara da kaina, na nemo da kaina ya fi min na samu babu ran da za ka yi min alfahari ko kuma ya zama to ran da ba ka nan na shiga matsala. So ina ba mu wannan taƙaitaccen labari ne sakamakon mu gane ka tsaya ka koyi abu da kyau ka yi wa kanka ya fi akan a taimaka maka. Lalle ku kasance tare da mu, za mu dinga ba da financial advice sosai. Kuma cikin ikon Allah in mun ba da financial advice ko signals, kashi 9 cikin 10 Allah ya yarda za a dace. Baya da wannan, za mu yi gargaɗi 'yan uwa musulmai wurin sanin project ɗin da za ka yi investing a ciki. Lalle yau mun waye da siyan private sale, free sale da sauransu. A irin DEX, DEX, Pixel, Julswap, Pancake, TraderJoe and the rest. Lalle za ka iya zuwa ka sayi project. Kai a ganinka ka sayi meme token mai kyau, misali like Shiba, Floki, Baby Doge, Kishu and the rest. Ka ga yadda suka yi munin sosai. Sai kai tunanin ka je ka ga wani za ka sa kuɗinka kaɗan a baka da yawa. Sai mutane su yi ta rushing suna zuba kuɗinsu a wurin. Babu tunanin bincike su waye masu project ɗin, an san su, suna da KYC da sauransu. Kawai za ka je lokaci ɗaya ka yi invest. Zai ga at long last an zo suna listing in seconds before a minute sai a yi dumping ko kuma a zare liquidity. Sai ya zamanto ka tashi a tutar banza. Balle wanda kuma ya jima baya nan ma aka yi listing ɗin, baya online. Kun ga lalle ya kamata 'yan uwa mu farfaɗo, mu gano, mu daina sa kanmu cikin asara abubuwa da yawa. Wani abin mu muke kai kanmu, ba wai ƙaddara ba ce. Sannan abu na gaba shine mutane yanzu duk wanda ya saba misali yana swapping a wuri ɗaya irin Pancake misali, sai ya dinga jin tsoron ya shiga wurare da yawa. No, yana da amfani ka dinga shiga wurare da yawa irin su Unix and rest. Saboda ina masu neman airdrop, za ka ga irin DEX ɗin nan sukan airdrop mafi yawanci ƙarshen shekara, musamman irin Unix, Uniswap. Za ka ga wani lokacin ƙarshen shekara ko account nawa kake da shi in kana swapping, za ka iya ganin you are eligible for the airdrop.
Wani za ga sun baka $500,000, $700, dala 1,000, $800 da sauransu haka. So yana da advantage mu dinga ziyartar wurare da yawa daban-daban. Sannan za mu dinga ba da financial advice wurin ka yi registering exchanges da yawa. Hakan zai taimaka maka wurin samun participating a programs da yawa wanda ake samun alheri. Misali, kullum ka ziyarci exchange kamar bakwai ko 10. Wani wurin sai ka samu, misali, so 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 token za a yi rebranding ɗinsa daga kaza ya koma kaza. It's hardly ka ga an yi rebranding ɗin an gama ka ga wannan token ɗin bai kyau an samu alheri da yawa sosai a kai. So in baka zuwa, za a yi babu kai. To lalle za mu zo muku da abubuwa da yawa. Abin da muke buƙata a wurin ku ɗaya, lalle ‘yan uwa su yi haƙuri. Mutane da yawa masu ƙima sun nemi na dinga zuwa gidaje ina karantar da su abin da ya shafi crypto da sauransu, sai dai ba zan iya ba. Ni kaina ina buƙatar nawa lokacin. To sannan na ce zan dinga ziyartar gidajen mutane, na je gidan wane, gidan wane, abin sai min yawa. To amma sai sa muka biyo ta wannan hanya da kowa zai zo hankali kwance, ka zo ka koyi duk abin da ba gane ba, za ka iya mana comment, za kuma mu amsa, za mu bayani dalla dalla. Fatan mu shine mu gudu tare, mu tsira tare, mu samu nasara gaba ɗaya. Kuma kamar yadda na gabatar muku da farko, yau ranar gabatarwa ne. Zan so na tsaya a nan kada cika ku da surutu da yawa. Za ku dinga biyo mu duk rana irin ta Laraba irin ta yau don jin sabon topic ɗin da za mu karantar a wannan rana. A sati za mu dinga zuwa muku da bidiyo sau ɗaya. Kuma a yau a nan za mu dakata. Bissalam.